Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na biyu. Daman can mahaifiyata ta fi kowa tsarguwa da gawayin da nake shafawa domin ya fi min kwanciyar hankali da lumana. Ko ba komai hakan na sa ana min kallon ƙazama wanda ba ƙaramin kariya yake min ba. Na san da a ce 'yan iska mazan da suke unguwar za su ga ainihin yadda fuskata take, kila da cikinsu wani ya keta min haddi. Cikin rashin mai da hankali na saka tufafin jiya masu kama da leda. Na yafa baƙin gyale kamar yadda yawancin buzaye suke yi. Mahaifiyata kuma ta yafa fari wanda ya gama dafewa ya canza kala saboda tsufa da kuma lalacewa. Lukman kuma ya ɗauki robar ruwansa da tabara kamar yadda ya saba. Nana kuma ta ɗauki gana mazgo ɗinta, ni kuma na ɗaura kwagirina a ƙuguna. Sannan na ɗauko wani tsohon gidan sauro na rufa a saman bukkanmu a daidai ƙofar. Sannan na ɗauko wani kwanon langa-langa na rufa na rufe ƙofar kamar da yadda muka saba idan za mu fita unguwa. Nana na gaba ita da Lukman suna ta hirarsu abin sha'awa. Ni kuma ina baya ina kallon sa har muka isa manyan shagunan da ke Gawon Nama, inda manyan motocin masu kuɗi suke tsayawa siyan abu. Kamar yadda muka saba a duk lokacin da muka je baran, ni nakan tafi gurin wata motar daban, Nana kuma da Lukman su tafi gurin wata motar daban idan tare da shi muka tafi. Idan kuma a gida muka bar shi to ni da ita tare za mu riƙa bin motocin ko kuma mutanen da suke shiga cikin shaguna. Ba ma magana, sai dai mu miƙa hannu mu maraice fuska kamar za mu kuka, ta yadda mai ba mu zai ɗauka ba mu da sama balle ƙasa ya taimaka mana. Haka muka wuni muna miƙa mutane hannu idan sun fito daga mota za su shiga shagon ko kuma sun fito daga shagon za su shiga motar har muka tara da ɗan yawa. Duk abin da mahaifiyata ta siya sai ta aiko Lukman ya kawo min naci. A haka muke har yamma ta yi. Dab da za mu tafi gida na hango wata motar a fake da sauri na nufi gurinta. A zatona akwai mutum a ciki. Sai da na isa na ga babu kowa a ciki sai dai gilashin mota a sauke yake. Ina jiyowa sai na ji na buge mutum. Da sauri na ɗago kaina sama ina kallon wanda na buge ɗin. Dogo ne mai faffaɗan ƙirji, mai tsananin fari ga kwarjini da haiba. Duniyar ƙamshin turarensa ta tunatar da ni cewa shine dai mutumin da na fasa mota. A yanzu ma ji ne na zama wata 'yar tsuntsuwa. Yana ta kallo na da fuskarsa mai ɗauke da walwala kuma ba walwala ba. Ba kuma za a kira shi da rashin walwala ba. Amma dai babu yabo ba fallasa. A bayyane yake kana kallonsa ka san abu ne mai wahala ya ɗabbaka sunnar murmushi. Ƙwalla nake saboda ainihin zatin fuskarsa da nake kallo, ba hawayen kyawunsa ne ko kuma na rashin fara'arsa ba. Hawaye ne na tsoro, irin wancan tsoron da ya kama ni jiya a lokacin da na hango shi tsaye yana kallo na. Bambancin wancan karan da wannan, jiya fitsari ne, yau kuma ƙwalla ce a idona na tsoro da fargaba abin da zai min. Lokaci ɗaya na ji an fusgo ni, wanda hakan ya bani damar sauke numfashin da ban san ina riƙe da shi ba sai yanzu. Tana so ta shiga motan ta hata ka tare mata hanya. Nana ta faɗa tana riƙe da hannuna. Ji ne na dawo duniyar mutane mai cike da hancin iska. Da hanzari mutumin ya cire jaket ɗin jikinsa ya bar t-shirt ɗin kawai, saboda na ɗan shafi jikinsa kaɗan lokacin da mahaifiyata ta jawo ni domin na bar jikin motarsa. Cike da ƙyanƙyami ya buɗe but ɗin motarsa ya saka jaket ɗin ya rufe. Sannan ya dawo mazaunin direba ya zauna yana goge hannunsa da tissue paper saboda ya riƙe rigar da na ɗan shafi gefenta kaɗan. Sai a yanzu na gane, wato tsayin da ya yake kallo na na jiran na bashi guri ne ya shiga motarsa, amma ba zai iya min magana ba. Wataƙila maganar wahala take masa, ko kuma yana ƙyamar ya furta kalmar kauce na shiga mota na ne ga mace irina. Ni dai da kallo na bi motar, sai a yanzu na lura da namban motar ita ma an rubuta Zaki a jikinta. Sai dai wannan motar ba irin waccan bace, ko a kala balle kuma a kama. Me yasa ki kuka? Nana ta tambaya da yaren buzanci tana nuna hawayen fuskata. Sai na sa hannu na share na bata amsa da Hausa ina turo baki kamar wata shagwababbiya. Tsoro na ji. Dariya tai, Lukman ma yi min dariya, ni kuma na ƙara turo bakina kamar zan cire shi gaba ɗaya. Sai da aka fara kiran sallah sannan muka dawo gida. A yau ma dai ‘yar kullun ce, sai da na wanke fuskata sannan na rama sallar da ake bi na, kana na ɗora da sauran. Mahaifiyata kan ba a magana, domin sallah bata dame ta ba. Dan bayan sallah asuba bana jin tana ƙara yin wata sallah sai idan ta kama. Lukman na ta aika ya siyo mana gari da siga muka jiƙa muka sha. Ni kuma na roƙi na ₦50 a kuɗin da na samo ta bani na siya wa kyanwa ta kifi. Tana ci ina shafa ta ina murmushi don ina son ta sosai, domin Allah ya saka min son kyanwa, musamman ma wannan da muka shaƙu, saboda wani lokacin har fita nake da ita idan zan je wani gurin. Washe gari ma haka na tashi rai na fes, zuciya ta kal kamar yadda na saba farkawa kowace safiya ta Allah, duk da kuwa irin rashin da muke fama da shi. Sai dai yau ta sha bamban don ƙeƙashe ƙasa ne na ƙi yadda na bi mahaifiyata. Da dai ta ga bana son zuwa sai ta ƙyale ni bisa sharaɗin na je inda na saba zuwa ba tare da ita ba. Bayan ta fita nima na shirya na shiga kangon gidan da na ɗauki kayan aikina na kama hanyar flyover ɗin Alu. Ina isa na fara aikina na wanke mota ana biya na.
Idan na hango manyan motoci na fi saurin zuwa na wanke musu, domin sun fi bada kuɗi. Saɓanin direbobi da wasu sai su wuce masu barka ba tare da sun baka komai ba, wasu kuma su san maka abin da ya samu. Wata farar mota mai baƙin gilashi na zubawa mai na fesa mata ruwa ina gogewa kafin traffic ta sake su. Bayan na gama na dawo gaban gilashin motar ina jiran mai ita ya sauke gilashin ya bani wani abu. A hankali aka zuge gilashin motar, sai fuskar mutumin nan na jiya da shekaran jiya ta bayyana. A maimakon ya bani wani abu sai na ga an zuro min hannu. Ba ni wayar da kika sata. Hannun mace ne, haka zalika kuma muryar mace ce. A tsakanin bani wayar da kika sata da kallon fuskarsa ban san wanne ne ya fi razana ni ba. Duk kuwa da kasancewar ba ni yake kallo ba, dan da alama ni din ban ishe shi kallo ba. Traffic kawai yake jira a sake su ya ja motarsa. Ana sakin traffic din ya ja motarsa suka yi gaba. Husna ta waiga tana hango Ata wacce take gefen titi tana hango motarsu. Ji take kamar ta koma amma babu dama. Wannan ya zama karo na ƙarshe, ina nufin karo na ƙarshe da zaki sauke gilashin mota taki magana da wani ta saitin kunne na. Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Tsibtai kamar babu ita a wajen don ta san halin Aliyu sarai, don haka bata sake yunkurin sake yin wata maganar ba har suka isa bakin gate ɗin gidansu. Ba ta buƙatar jiran ya ce mata ta buɗe motar ta shiga gida, don ta san halinsa farin sani. Da wahala ya iya buɗe baki ya magana, musamman a inda zai iya isar da saƙonsa da ido. Buɗe motar ta yi ta fita, shi kuma ya hau titi ya ɗauki hanyar gidansa. Hon ɗaya ya yi mai gadin ya buɗe masa cikin hanzari saboda ya san baya son jira. Ya yi minti 5 a cikin motarsa sannan ya fito riƙe da wayarsa ya nufi wata ƙatuwar ƙofa mai ruwan zaiba. Ƙararrawar ƙofar ya danna, Rahama ta buɗe masa ƙofa duk ta wani haɗe rai. Kallonta ya daga sama har ƙasa. Wani farin yadi ne a jikinta mai ratsin ja, wanda ya ƙara fito da kyawun fatarta mai duhu. Murmushi ya sakan mata kaɗan, a maimakon ya faɗa mata cewar ta yi kyau sai ya ratsa ta gefenta ya shiga falon. Kai tsaye sama ya haye ya shiga ɗakinsa wanda yake cike da ƙamshin turare. Ni fa ba zan iya ba, na faɗa maka na gaji, na gaji. Rahama ta faɗa bayan ta tura ƙofar ɗakin nasa ta shigo. Zuwa ta kusa da shi tana ta masa mitar da ta saba. Aliyu, na faɗa maka na gaji. Ga zafin Sokoto, ga wannan uban aikin. Fi sabilillahi baka min adalci ba. Baka tausayi na. Tun farko sai da na faɗa maka ni ba zan iya zuwa nan na zauna ni kaɗai ba. Ka ce min zaka samu mafita. Gashi nan ka bar ni kullum sai wahala nake ta yi. Bai ɗago ya kalle ta ba har ya gama cire agogon hannunsa. Ya buɗe maɓallar rigarsa sannan ya juyo ya riƙe kanta ya sumbaci goshinta. Ya sake ta ya nufi ban ɗaki. Ta saba, in dai faɗa ne za ta yi ta gama bai ce mata uffan ba. Wani lokacin ma har tambayar ta yake shikenan ko akwai wani. Magana tana masa wahala ainin, kamar wanda in yi magana magana tashi za ta ragu. Haka rayuwarsa take tun yana ƙarami. In dai ka girme shi ya maka laifi sai dai kai ta faɗan ka ka gama, amma ba zai ce maka uffan ba. Idan kuma shine a sama da kai to baka ma isa ka ɗaga kai ka kalle shi ba, balle har ka ce za ka masa faɗa. Magana ko da zo ka karɓa ne tana masa wahala. Baya jira sai dai a jira shi. Yawan kallo kuwa yana ɓata masa rai, ko da kuwa shi zai shafi awa ɗaya yana kallon ka. Haka idan ya ce a'a, to yana nufin a'a ne. Duk wanda yake sama da shi a cikin familinsu tun daga dangin uwa har na uba babu wanda ya isa ya tsare Aliyu da ido, balle kuma har ya tilasta shi ya yi wani abun. Momi ce kawai ta isa da ta sa shi, sai kuma daɗi. Bayan su babu mai kallon idonsa kai tsaye ya masa umarni da ya yi ko ya hana. Wanka ya fito ɗaure da tawul, fuskarsa kamar ko da yaushe, ma'ana babu fara'a balle murmushi. Kamar bai san da zaman Rahama a ɗakin ba haka ya bi ta gabanta ya wuce zuwa gaban madubi, yana goge jikinsa da ƙaramin tawul. Tsadaddan man shafi mai ƙamshin gaske ya shafa wa kansa, sannan ya juyo ya nufi wani ɓangare na ɗakin da aka ware aka zuba masa tufafinsa a ciki. Rahama ta biyo shi tana magana cikin ɓacin rai. Ni fa na faɗa maka na gaji. Bai ce mata ufan ba, kuma bai bar wata alama da take nuna cewar ya ji abin da ta faɗa ba. Ba kuma wai dan bai ji ɗin ba, sai dan ɗabi'arsa ce haka. A gabanta ya kunce tawul ɗin jikinsa ya shirya cikin wasu ƙananan kaya, waɗanda suka ƙara fitar da kyawunsa da kuma haibarsa. Fuskarsa sai annuri take kamar wani sabon ango. Wata ‘yar ƙaramar durowa ya janyo ya ɗauko biro da meman aurensa ya rubutu a kai ya miƙa mata, sannan ya fice daga gurin ya dawo cikin ɗakin. Na yi magana da momi, ta ce za a samo mai aikin, amma ta ce ki daina wahala da yawa saboda ciwonki, kuma Jawahir za ta zo ta taya ki aikin gida. Tana gama karantawa ta saki fefar a nan. Ta saba karanta abin da baya iya faɗa mata idan 'yan magana ba sa kusa. Wani lokacin kuma sai ya zaunar da ita ya dinga mata magana kamar ba shi ba. Yana gaban madubin yana fesa turare ya hango ta ta fito daga gurin kayan. Ta jingina da ƙofar gurin ta riƙe kanta da ɗaya hannunta. Da sauri ya aje turaren ya nufi inda take hankalinsa a tashe. Ya riƙe ta ya dawo da ita jikinsa daga jikin ƙofar da ta jingina. Kin cika yawan magana diya, kuma kin san matsalarki. Ya faɗa yana kisin ɗin goshinta. Na yi wa Dr. Asim magana kuma ya ce za a samu very soon. Idan an samu sai mu je waje a dasa miki. Na matsi in ga kin samu lafiya. Ya rungume ta tsantsan a ƙirjinsa yana shafa bayanta kamar ba shi ba. Ata.
Sai da na kalle shi sosai sannan na gano ba shi ne yake maganar ba. Wata mace ce mai kama da shi take magana tare da zuro hannunta mai kunshin lallen Hausa wanda ya baki sosai a farin hannun nata. Ban tsaya karɓan kuɗin wankin motar na ba domin gaba ɗaya hankalina ya gama tashi. Sai na juya da sauri na koma can gefen titi na tsaya ina kallon su. Jira nake naga ko zai fito ya biyo ni, amma sai naga ko kallo na bai yi ba. Yarinya ce kawai take aiko min da saƙon zagi ta hannunta. Wutar traffic ɗin ta saki, suka kama hanya tare da sauran mutanen da ke tsaye da motocinsu. Sannan na soma tambayar kaina. Wai wayarwa na sata? Yaushe ne satar? A ina ne satar? Na san muna da talauci da yunwa, amma hakan bai sa mun taɓa mai da abin wani namu ba. Yoni ina ma na ga wayar ta balle na ɗauka. Wataƙila ma wata mai kama da ni ce ta yi satar. To amma wayar waye a cikinsu? Ita ko shi? Idan tashi ce ai shi ne zai yi maganar ba ita ba. Ita kuma ai ban taɓa ganin ta ba balle har ta ce na mata sata. To ko dai shi ne ya yi min ƙazafi ya ce na masa satar. Ko ma dai menene zan yi iya ƙoƙari na don ganin ban ƙara haɗuwa da wannan haɗaɗɗiyar fuskar tasa ba, wacce ba ta kallon mutane da ƙima balle har ta martaba su. Yau kwana 3 kenan, idan na haɗu da shi sai wani abu mara kyau ya faru da ni. Da farko fitsari ne kuma ya watsa min ruwan ƙazanta. Na biyu kuma na kuka har da wani jefar da rigarsa da na taɓa. Sai ka ce ni ɗin ba mutum ba ce. Wannan karan kuma an laƙa min satar wayar da ban ma san kalarta ba. Har ne na gama na nufo hanyar gida babu abin da nake sai mita da surutun rashin alherin da yake tattare da wannan mutumin. Iyaka alkawarin da na ɗauka wa kaina shine ba zan sake haɗuwa da shi ba. Dan da alama nan gaba cewa zai yi na kashe wani ko kuma ya taka ni da mota ya wuce. Yau kan ban dawo da wuri ba domin a hanya magariba ta yi min. Hango manyan motoci guda biyu a gidan da zan iya kiransa da namu yasa na hanzarin cire kafata na ƙarasa cikin sauri. Nana na samu a risina a ƙasa tana roƙon wani mutum kamar za ta fashe da kuka. Da Allah ki yi hankuri, wallahi ba yadda zai je, shi yasa laba nan da yaran shi. Babban mutumin mai riga arzikin da ke nuna isarsa da tarin dukiyarsa ya daka wa Nana tsawa wadda har sai da na ji ta cikin raina. Babu ruwana da wannan. Akan me za ku zo ku zauna min a gida? Kun san nawa na zuba na siya filin ne? An fara min gini sai kawai ku zo ku shige kuna lalata min guri? A nan nima na zubar da kayana na shiga roƙonsa kamar yadda Nana ta haɗe hannayenta biyu tana roƙonsa. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi idan ka kore mu daga nan ba mu san inda za mu je ba, ba mu da kowa. Ba ku da kowa daga sama kuka faɗo? Daga ina kuka taso kuka dawo nan? Ku koma can mana, ni ba na son ganin ku a nan. Ku bar min gidana na faɗa muku. Idan na sake zuwa na tarar da ku a nan sai na wulaƙanta ku. Yana faɗar hakan ya buɗe motarsa ya shiga. Sauran mutanen da ke tare da shi kuma suka shiga ɗayan motar suka bi bayansa. Kallon mahaifiyata da ke kuka na nima ina ƙwalla, sai kuma na ɗaga kai na kalli 'yar bukkar tamu. Me ya laifinmu don mun raɓa a wannan gidan? Tunda ba a cikin gidan muka zauna ba. Me ya laifin bukkanmu don kawai mun zauna a ciki? Yau ko mun shiga uku. An koro mu daga can, nan ma an kore mu. Yau ina za mu je? Shi ne abin da mahaifiyata take faɗa da yaren buzanci tana kuka. Zuciyata ta sosu sosai. Tana da gaskiya, domin idan har muka bar nan gurin ba mu san wani gurin da za mu sake raɓawa ba. Don kuwa ba mu san wani gurin da za mu iya zuwa mu nemi alfarma ko taimakon a ba mu gurin zama ba. Daga ni har na kuka muka kwana yi da damuwa da rashin walwala har garin Allah ya waye. Da safe Nana ta aiki Lukman ya siyo mana waina ni da shi, ita kuma ta gagara cin komai. Sai dai hakan bai hana ta fita bara ba. Ni ce dai ban je ba, dama yau bana jin fitar saboda abin da ya faru da ni jiya. Na laƙa min sharrin sata da kuma zancen barin gurin da muka ɗan samu muka raɓa. Sai hakan ya sa ni na ji kamar bani da lafiya. Sai dai yau na samu na yi sallah guda biyu akan lokaci tunda a gida na wuni kuma bana aikin komai. Wato azahar da la'asar, banda asuba da nai bayan rana ta gama bayyana. Sai can da yamma na ta dawo har da biredinta a hannu. Lukman kuma na bayata da goran ruwansa a rataye a wuyansa. Biredin kawai muka ci muka sha ruwa sannan ta ɗauko kuɗin da ta zo da su, da sauran kuɗin da suka rage mana. Idan muka sayi abinci gaba ɗaya kuɗin ba za su fi 3,000 da ‘yan kai ba. Wannan kuɗin ba zai ishe mu mu kama haya ba. Ni san ban san yadda za mu yi ba. Magana take ina karanta tashin hankalin da ke zuciyarta wanda ya bayyana har fuskarta. Ni dai na yi shiru ina ta tunanin sama mana mafita. Nana ko mu nemi gadi ne a wani gidan ta yadda za mu samu gurin zama. Wa zai ba mace gadi? Idan ma mun samu ni ina zan iya tare ɓarawo. Ai dama don mu samu gurin zama ne. A'a haka ba zai yi ba. Sai dai na bincika wani gurin ko Allah zai sa mu samu. Duk da yaren buzanci muke wannan maganar. Tun daga ranar kullum na cikin neman mana gurin da za mu koma mu raɓa take, amma ba mu samu ba. Da yawancin inda muke samu duka filaye ne, mu kuma muna tsoron zama a fili. Sai dai a kangon gidan da aka fara ginawa aka bari ko kuma gidan da ya soma zubewa. A kullum da fargabar zuwa Alhaji muke kwana da ita muke tashi. Muna ta zuba ido ko zai zo amma shiru bai sake zuwa ba, har sai da aka kwashe kwanaki kusan 15. Hakan ya sa muka koma rayuwarmu ta yau da kullum cikin kwanciyar hankali.
Musamman ma ni da ban sake saka wannan baƙin mutumin a idona ba. Yau ma dai da garin muka karya, duk da kuwa bana son shi. Amma babu yadda na iya, dole na ci ko ba daɗi. Bayan mun gama sha ne na tashi ne a laula sallar isha na kabbara sallah. Ina cikin sallar na ji ihun na wadda take kewaye. Kasa ƙarasa sallar na jin ihun yayi yawa. Na ɗauki fitila hannu da ke ɗakin na fito waje da sauri, ni da Lukman muka nufi kewayen. Ina haska sai na hango ƙaton maciji ya naɗe guri ɗaya yana ta zuro mana kansa. Nana kuma ta faɗa a gefe ɗaya tana ta murje-murje, da alama dai cizon ta yi ko kuma sarar ta yi. Lukman ya saki wata ƙara, ni kuma na saki fitila a firgice na ruga zuwa titi don neman masu taimaka mana. Dama na san ba za a rasa irin waɗannan abubuwan a gurin ba, musamman ma da daddare, don yanda duhu ya zagaye mu, har sai idan mun kunna kara ko kuma fitila ko kuma hasken farin wata ya haska. Amma wutar NEPA sai dai mu hango ta a manyan gidajen da ke nesa da mu. Da ihu da ƙaraji da isa titin Gawon Nama, ina ta neman waɗanda za su taimaka mana. Mazan da ke zaune a gurin titin ne suka yo kaina da sauri, ni kuma na shiga gaba ina gudu suna gudu har muka kawo cikin kangon gidan, wanda yake cike da duhu. Masu wayoyi suka kunna wayarsu suna haska ban ɗakin. Sai Nana aka gani, amma babu maciji babu labarinsa. Ga ta nan a kwance ko motsin kirki ba ta iya yi. Da sauri wani ya ce a bashi kyalle, sai ya ɗaure inda yake zaton macijin ya sare ta, wato ƙafarta da ta riƙe. Ku nemo Napep a kai ta asibiti. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Ni da Lukman dai babu abin da muke sai kuka. Ni ina riƙe da ita, Lukman kuma yana tsaye a bayana. A gurin wasu samarin suke kallo na, domin babu wannan baƙin a fuskata wanda yake hana a ga ainihin kyawuna. Ban san wanda ya kira Napep ɗin ba, na dai ga an shigo da shi har wajen bukkar mu. Samarin suka riƙe ta suka saka ta a ciki. Lukman ya shiga gaba, ni kuma na zauna a baya tare da ita ina hawaye kamar ba gobe. Kowane motsi na ta jinsa nake kamar a ƙashina, ji nake kamar ciwon a jikina yake. Mahaifiyata ita ce duniyata. Na gwada ƙoƙarina akan na tsagaita kukana sai na gano ashe ni ba jaruma ba ce. Wani asibitin kuɗi mai zaman kansa mai Napep ɗin ya kai mu. Muna isa emergency suka karɓe mu da gaggawa, aka wuce da ita ciki, mai Napep ɗin kuma ya juya ya tafiyarsa. Ni da Lukman kuma muka tsaya a waje. Har sai da nurse ɗin ta dawo kirana, ta ɗauki sunan Nana, sannan ta buƙaci na je wani guri na karɓo kati. Sai a lokacin na tuna babu ko sisi a tare da ni. A dole na bar Lukman a gurin na fita na hau a caɓa, na je na ɗauko kuɗinta gaba ɗaya, sannan na dawo na biya kuɗin katin, sai kuma aka ce likita na son ganina. Da sauri na nufi inda nurse ɗin ta nuna min, na tura ƙofar ofis ɗin hankali na a tashe, fuskata duk hawaye ta ɓata, hannuna kuma riƙe da jakar da Nana take zuwa bara da ita, wacce kuɗin suke ciki. Nurse ta ce kana son ganina. Ke cewa? Likitan yana tambaya yana min wani irin kallo daga sama zuwa ƙasa. Duk wanda ya kalli suturata baya buƙatar na faɗa masa cewar ba mu da shi. Tufafin da nake sanye da su kawai sun isa su isar da saƙon talaucin da muke tattare da shi. Mamata na kawo wacce maciji ya sara. Ina babanku? Babanmu ya rasu. To ina ƴan uwanku? Ko da ke zan yi magana. Ko menene likita ka faɗa min, mamata ba ta da kowa sai ni, duk ƴan uwanmu suna Nijar. Na faɗa idona yana sake cika da ƙwalla. Kallo na ya sake kallo na sannan ya ce, "Okay, to wannan allura zaki siyo ₦21,000." Ya faɗa yana miƙa min wata farar takarda. Ina karɓa na juya jiki ba ƙwari zan fice sai na ji yana faɗin, "Kina da kuɗin ne? Dan idan biki kawo maganin nan da wasu awanni ba mamanki za ta iya mutuwa." To fa, abokan hira, da ni da ku dai mun san Ata ba ta da waɗannan kuɗin. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.